Wallahi na yi nazari na gano waɗanda suke riƙe da wannan Najeriya tamu, wallahi gaba ɗayansu mahaukata ne, ko in ce rabinsu mahaukata ne, ko kuma in ce mafi yawancinsu mahaukata ne. To amma dai na san wasu za su zage ni, wasu kuma za su yi wata magana ta daban ko su ce me yasa na faɗi wannan. To don Allah ka saurara kafin ka yanke hukunci. Wato a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ƴan uwana musulmi na faɗin duniya, ne mun sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Kamar yanda aka sani, na yi wannan magana cewa waɗanda suke mafi akasari jagororin waɗanda suke tafiyar da Najeriya mahaukata ne. To zan fara daga shugabanninmu kafin in gangaro ga masu 'yan kasuwa da masu kuɗi da sauransu. Wato idan ka duba ainihin yanayin shugabanninmu tun daga waɗanda suka sauka kawo waɗannan yanzu, za ka ga cewa mutane ne waɗanda suke da za a kai su wajen likitan ƙwaƙwalwa zai gaya muku cewa zai tabbatar da cewa ba su da hankali. Mutum ne wanda yake a kullum kwanan duniya zai iya sata kuɗin da wata ƙaramar hukumar ko kuma wata jihar za ta iya ci idan aka rarraba mata waɗannan kuɗin, amma sai ya je ya haƙa soakaway ya zuba kuɗin, sannan kuma ya samu ya sa slab a rufe su har sai kuɗin sun fara yin fiyaya, wasu ma sun ruɓe. Kai baka ci ba, kai baka fito da su sun ci ba, kai baka ba talakawa sun amfana ba, kuma kai baka sauƙaƙa wa talakawa ba, kuma gobe ma sata wasu za ka yi, kuma ba abin da za ka yi da su. Wallahi shugabannin nan abubuwan da suke sata, wallahi tallahi da za su yi sata kuma su zo cikin al'umma su riƙa gina kamfanonuwa ma, ko su yi wasu ma'aikatun, ko kuma su ɗora wasu waɗanda ba su da ƙarfi ko masu ƙarfin su buɗe musu kasuwanci a riƙa samu, wallahi tallahi da an rage raɗaɗin talauci a ƙasar nan. Amma sai dai su sata saboda tsabar rashin kan gado, sai su kai ƙasar waje, ko kuma in sun ajiye a gida ɗin sai ya zamana an ajiye ba amfani, kuɗi sai dai su ruɓe su lalace a zubar. Akwai wani mutum da aka yi a garinmu, billahi allazi la ilaha illa huwa, shekarar bara kenan da aka yi matsananciyar yunwan nan, aka sha baƙar wuya ta yunwa, amma wallahi sai gashi da kaka ya fito da dawa yana zubarwa, yana zuba ta a gefen kududdufi. Saboda me? Saboda ta riɓe, ta lalace. Lokacin da mutane suna cikin matsi da yunwa da tashin hankali, amma bai fito da su ya taimaki mutane ba, kar ma ya taimake su. Tunda a lokacin ana sayarwa kwano, mu a wajenmu ana sayar da ta ₦3,000, tunda shi Allah ya hore mai yana da ita, ta fi ƙarfin cin sa da cin iyalansa da cin waɗanda ma yake ɗaukar nauyinsu, to ya karya ta ma ya ce 2,000 2,000, wallahi talakawa za su samu sauƙi a daidai wannan lokacin. Sai ya ƙi. A haka ta lalace, sai dai watsar da ita. Yanzu don Allah ina hankali akan wannan? Ina hankali, ina tunani, ina hankali ga shugaban da zai saci kuɗin da ya san har ya mutu ba zai iya cinye wannan kuɗin ba, ‘ya'yansa ba za su iya cinyewa ba, jikokinsa ba za su iya cinyewa ba, amma kullum daɗa sata yake. Ina hankali yake a nan? Ina hankali yake ga malami waɗanda shugaban ƙasa zai kira shi, kai shugaban ƙasa kana zaune akan kujera, malami yana zaune a ƙasa? Ina hankali yake ga wannan mutumin? Ina hankali? Annabi ya ce in ka ga sarki ya zauna akan kujera, kai malami to ka sani akan tauraro kake a zaune. Menene abin sha'awa akan wancan mai mulkin dan ya zauna akan kujera? Me zai kira ka ya baka? Me zai maka wanda Allah bai ma ba? Amma shi yana kan kujera, kai ko kana zaune saboda ƙasƙanci. Ina hankali yake? Kamar yadda na faɗa na ce motar da shugaban ƙasa yake sawa kwanakin baya, motar da yake hawa kai, wai ita malamin addini yake so ya hau. Motar da gwamna yake hawa, ita malamin addini yake so ya hau. Motar da ɗan majalisa yake hawa, ita malamin addini yake so ya hau. Motar da ciyaman ɗin ƙaramar hukuma yake hawa, wai ita malami yake so ya hau. Ya za a yi ƙasa ta tafi daidai? Ya za a zauna lafiya? Ya za a yi malamai su gaya wa shugabanni gaskiya?
Da azumin nan akwai wani tsohon ɗan majalisa, jin kunne na yake cewa wallahi tallahi, magana aka yi akan gidan Hizba, ya ce ai ba wani abu a gidan Hizba in banda kawai wahala. Ya ce azzalumai matsiyata su suke riƙe da gidan Hizba. Namu na nan fa. Ni kuma na tabbatar duk waɗanda suke a gidan Hizba ɗin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga manyan malamai sai manyan alarammomi, su ne shugabannin gidan Hizba. Amma ka ji wancan wulaƙantaccen ya ce musu azzalumai, kuma wallahi azzaluman ne, mugayen ne, matsiyatan ne. Su da suke gaya mana Allah kuma su ne ake kawo abin da dakaransu za su samu su yi babakere su yi rubda ciki. Na ƙasa ba zai ji daɗi ba. Na yi aikin Hizba shekara 4. Duk wata badakala da wani iskanci da malaman shugaban, duk wanda ka gani a gidan Hizba akan wata kujera, wallahi babban malami ne ko kuma babban alaramma. Na sani, na yi aiki da su, sun san ni, na san su. Shekara 4 lokacin mai girma Kwankwaso, 2011 zuwa 2015 ne, 11, 13, 14, 15, yawwa, zuwa 15. A lokacin da aka kori, ko in ce lokacin da mai girma a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ritaya, mu ma a lokacin aka sallame mu, aka ce mu ɗan Kwankwaso ne. To kaga duk wani abu da yake zuwa da malaman dai su ne suke cin uban na ƙasa. To ina hankali yake? Ina hankali yake? To wai malami kai da za ka gaya wa mutane gaskiya su ji tsoron Allah, wai kai ne za a kawo abin da za ka ba wannan kai rubda ciki. Har wasu kuɗi a lokacin mu aka dinga faɗa cewa wai ana yayyankan dubu ɗai-ɗai ne, a lokacin ya koma 1,500 500. Kuma wallahi tallahi waɗanda suke yanka waɗannan kuɗin, ina gaya muku da girman Allah, wallahi alarammomi ne. Yaushe za ka yi mutunci? Yaushe za ka yi daraja a idon 'yan siyasa? Suna kallon kansu cewa azzalumai, kai ma kuma azzalumin suke kallon ka. Don haka kawai da kai da su ɗan juma ne da ɗan jimmai. To kaga kenan malamai mahaukata, shugabanni mahaukata, sarakuna mahaukata, talakawan ma mu ma mahaukatan ne. In yi tariyar baya a lokacin kafin Obasanjo, in mu dawo ƙaramin zango, wannan mutumin Goodluck, lokacin da yake a kan mulki, ƙaramin zango wanda yara kowa irina aka sani. Na san abin da muke sayan kwanon dawa naira 90, naira 80, fara da ja. Abin da ake sayan kwanon masara naira 100. Sai muka ƙi gode wa Allah. Allah ya ce la'in shakartum la azidannakum wa la'in kafartum inna azabi lashadid. Sai muka ƙi gode wa Allah, muka ce musulmi sai Baba Buhari, sai Baba Buhari. Maulana Baba Buhari da ya zo sai gabaki ɗaya ya manta da cewa ana mai kirarin mai gaskiya, ya manta da cewa ana mai kirarin cewa shi na talakawa ne, ya manta da cewa talakawa su suka saya mai tikitin shiga takara. Ni kaina nan na tura kuɗi, Allah ya isa kuma. Yawwa, ai gwara in faɗa kowa ya ji. Ni dai wannan kuɗi da na tura na katin da aka siya a ba Baba Buhari, Allah ya isa. Yawwa, dan da na san haka zai yi da ba. Kuma zaɓen shi da na yi a farko, Allah ya isa. Zaɓen shi na biyu ban zaɓe shi ba, amma a farko garanti na zaɓe shi, amma Allah ya isa wannan zaɓen farkon da na yi masa. Ya manta da duk waɗannan, ya manta da duk waɗannan abubuwan. Kawai Baba Buhari kawai sai Allah ya taimake shi, kawai ya tsananta wa 'yan Najeriya. Tashin farko daga naira 100 masara ta koma naira 200 ninki, daga nan ta tafi 500, daga nan ta tafi 1000. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai da aka sai kwanon masara naira 2,500. Talakawa suna ta kuka, suna ta ihu, suna ta tsitsi, suna ta wahala, amma ya rufe ido yi ba ruwan shi. Saboda me? Shi wannan yunwar da talakawa suke da wannan talaucin da ƙangin da matsin ba ruwansa. Kuma shi mai gaskiya ne.
Sai ya fito zaɓe na biyu. Mu talakawa da yake mu ma mahaukatan ne, aka ba wasu 'yan tsirari 'yan kuɗaɗe waɗanda za su yi amfani da su su ɗan tsakura muku, shikenan sai muka manta kawai aka kuma zuwa wasu suka zaɓe shi. Ya ƙara hawa, duk da dai an ce maguɗi aka yi, amma na yi imanin talakawa a cikinmu duk da wahalar da suka ji wasu sun zaɓe shi. Sai aka zo aka ce mana APC shegiya ce, tsinanniya ce, ita ce ta kawo masifa, ita ce ta kawo tashin hankali. Sai wasu, sai PDP ta fito da Atiku, NNPP ta fito da Kwankwaso, Labour Party ta fito da ya sunan ma? Peter Obi. Peter Obi. To, tun da dai har mun gano cewa APC ita ce matsalar Najeriya, to me zai sa kuma ba za mu sake wata jam'iyyar ba? Ai ko dai nan ma aka kawo taliya ruɓaɓɓa, aka kawo shinkafar roba. Nake gaya muku, aka dinga wadata talakawa na ɗan lokaci da wata maja atamfa ruɓaɓɓiya aka dinga kakkawo su aka ba talakawa, shine sai suka manta suka kuma zaɓar APC. Duk da cewa ita ce tsinanniyar fa. A'a, to ana nan, ana nan, ana nan, shi ko wannan shugaban ƙasan Tinubu kenan yana hawa ya ce Buhari baka iya iskanci ba. Wallahi a bara mun ci ubanmu, kowa ya san an ji jiki. Sai da aka sai kwanon masara naira 3,000, sai da ya ƙara akan na Buhari naira 500,000. Man ko sai da ya kai 1,000 har da hayaniya. Dala ta tashi, komai ya tashi, duk wasu hanyoyin sadarwa da talakan ƙasar nan zai ji daɗi, hankalin shi ya kwanta, an yanke. Ka ga in ka sai kati a banza, da can za ka yi minti 14 ko 17. In ka sai data 1 gig naira 300, za ka daɗe da ita kana aiki, amma yanzu data 1 gig ta koma naira 1,000 kuma a kwana ɗaya za ta ƙare. Katin in ka sai katin naira 100, kai talaka irina kana fama da kanka, kana fama da gida, ka ta ƙarƙara da ƙyar da siɗin goshi, ka sai katin naira 100, to minti 3 zai maka. Minti 3 katin naira 100 ya ƙare. Duk wata hanya da talaka zai ji daɗi, shugabannin nan sun katse ta, kuma su hankalinsu a kwance. Ina hankali yake? Mu ma ina namu hankali? Don haka Najeriya da shugabannin da malaman da masu sarautar da 'yan siyasan da mu talakawan gaba ɗaya mahaukata ne. Kuma waɗanda suke jagoranta shugabannin ƙasar nan, idan muka duba za mu ga mafi yawancinsu wallahi expiring ne. Tsofaffi ne, sun tsufa. Mu kuma matasa ba mu da hankali, kamar yadda na faɗa, ba mu da hankali, ba mu san yadda za mu yi mu ƙwaci 'yancinmu ba. Sai dai a ce wannan jam'iyyar ba ta da kyau, da zaran an ce azzalumai ne a ciki, da zaran sun lissafa su manyan sun gano nan za a faɗi, sai su koma waccan da suka ce ba ta da kyau ɗin. Shikenan wa bi su ira. Mahaukata suna jan mahaukata. Kuma wallahi a Najeriya bayan haukan ma a tsinannu ne mu. Tsinannu ne mu. Ba wani shugaban ƙasa, ba wani ɗan majalisa, ba wani ciyaman ko gwamna ko kansila da za a zaɓe shi bai ba da cin hanci ba. Ba ana ba da tsari ba, to ai shi ne cin hancin. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "La'anallahu rashi wal murtashi." Allah ya tsine wa mai karɓar rashawa da mai bayarwa. Arrashi mai bayarwa, almurtashi mai karɓa, duk an tsine musu albarka. Kai kuma kafin ka je kujera sai da ka kashe kuɗi, yaushe za ka zo ka yi wa mutane aiki? Sai ka fitar da kuɗinka. To don haka tsinannu su suke mulkin tsinannu, don haka ba za a taɓa jin daɗi ba. Mu talakawa sun jefa mu cikin ƙangi, ba ma jin daɗi. Ba za mu ji daɗi ba, ba za mu samu salama ba. Su kuma da suke sata kuɗin suke ajewa a banza ba za su ci ba, su ma dai ba za su ji daɗin ba. Kaga mahaukata suna jan mahaukata, tsinannu suna jan tsinannu. Haka Najeriya take wallahi. In mu matasa ba mu tsaya mun yi hankali, muka tsaya muka daina karɓar cin hanci, muka kori tsofaffin nan, mu tsaya da ƙafanmu, na rantse da Allah da Annabi ba za a taɓa samun zaman lafiya da kuma daidaito ba. Yanzu ku duba kashe-kashe ake, ba ruwansu.
Ka taɓa ji an kashe ɗan gidan ɗan majalisa ko ɗan majalisan ko gwamna ko ɗan gidan gwamna ko wani, ko an kai hari masarauta an samu sarki, ko an kai hari government house an samu wani maƙasudi? Wuraren talakawa ake zuwa a harbe su a kakkashe su, waɗanda suke noma, waɗanda suke kasuwa, su za a je a bi a harbe a kakkashe. Kuma har yanzu muna nan muna son waɗannan mahaukatan, mu mahaukata su mahaukata. Jama'a, maganan da na faɗa haka take ko ba haka take ba? Duk tsananin yunwar da ake ciki ba ruwan shugabanninmu, duk kashe mu da ake ba ruwan shugabanninmu. Kuma yanzu muna nan muna jiran tenuwa. Tenuwa tana zuwa, abin da za mu fara yi, za su yi odar ƙwaya, za su yi odar makamai, adduna, waye, duk su rarraba mana mu karɓa mu ta sai wane sai wane. Ka fito kai ta karta, kai ta karta adda, kana sare titi, wuta na tashi, ka sari ɗan uwanka, ka ci mutuncin shi, ka zage shi, duk dai akan waɗanda idan suka ji za su ƙara ma rayuwarka tsada, za su ƙara wa rayuwarka masifa, za su ƙara wa rayuwarka baƙin ciki, za su ƙara wa rayuwarka talauci, za su ƙara wa rayuwarka ƙunci da tashin hankali da ƙaƙanikayi. Kuma ka san haka, amma kuma kartar ƙasa kake kana zagin ɗan uwanka saboda su. Wasu ma har kashe su ake a wajen zaɓe, 'yan wuta. Idan taqala muslimani bi sayfayhima ko muslimaini bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar. Haka annabi ya ce, idan musulmai biyu suka haɗu da takubbansu, to da wanda ya yi kisan da wanda aka kashe ɗin duk 'yan wuta ne, in ji manzon Allah. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, hazal qatil fama balul maqtul? Wannan shine yayi kisa, menene laifin wanda aka kashe? Sai ce innahu kana harisan ala qatl sahibihi. Yace shi ma ai yana kwaɗayin ya kashe abokin faɗan nasa, sa'a ce bai samu ba, shi yasa aka wuf aka kashe shi. To don haka kawai niyyatul mar'i khairun min amalihi. Don haka niyyan mutum ita ce fiye da aikinsa. Don haka duk a wuta za a tara su. Me amfanin wannan? Menene amfanin wannan? Don haka da mu ɗin da su ɗin gabaki ɗaya mahaukata ne suke jan mahaukata, tsinannu ne suke jan tsinannu. Don haka dole sai mun zo mun yi hankali, mun tsaya mun yi tunani mu matasa, sannan za mu samu zaman lafiya da kuma daidaito. Ƙasan nan za ta dawo kan saiti, amma yanzu ba a kan saiti take ba, ba a kan saiti take ba. Jin daɗin kawai iya su ne kawai, shugabanni, 'yan siyasa, malamai, waɗanda suke jikin gwamnati, su suke jin daɗi, sai sarakuna, sai kuma manyan 'yan kasuwa matsiyata, azzalumai. Kai, ƙananan 'yan kasuwan ma tsinannu ne. Yanzu a gaban ka ɗan kasuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai talaka wai shine zai matsa wa ɗan uwan shi talaka, talaka shine zai matsanta wa ɗan uwansa talaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kai da baka da abincin da zai ishe ka, sai buƙatar kuɗi ta kamo ka, sai ka gwaji kwano ɗaya a gidanka na dawa ko na masara za ka sayar, sai ka je ka sayar. Wajen sayarwa shi wanda ya karɓa, saboda tsabar zalunci, idan yana sayarwa 1,500, wallahi 1,200 zai baka, ya ci ribar 300. Wannan zalunci zalunci ne, cin amana ne, rashin mutunci ne. Ina ma laifin ya baka da 400 ya ci ribar ₦100, ba fa wani waje je ba, zuwa kai ka kawo masa. Kuma ba wani aje ta za a yi ba, yanzu wani mabuƙaci zai zo ya karɓa ya sayi ta. Amma wallahi sai ƙaramin mai ɗan imani imani shine wanda yake cin ribar 200. Amma duk faɗin garinmu ba wanda yake cin ribar ƙasa da 200 a kwano ɗaya. To ka lissafa kwano 34 a buhu, 200 biyu sau 34, nawa za ka ci? Wannan zalunci ne. Kuma da kayi maganar mutum Allah sa mu cika da imani, tsinan nan sai ka ga shine gaba gaba wajen amin. A ina za ka cika da imani? Baka da imanin, baka da tausayi, baka da tausayi. A ina za ka yi imani? Annabi ya ce da tausayi da imanin a haɗe suke, idan ba ɗaya ba ɗaya, idan ɗaya ya ƙwace ɗayan ma ya ƙwace. Sannan ya ce kunya da imani nan ma a haɗe suke, idan ɗaya ya ƙwace ɗayan ma zai ƙwace. To baka da imani, kuma sai a ce a cika da Allah sa mu cika da imani, saboda kai jaki ne, sai ka yarda ci wai sai ka ce amin. Kai a ranka ma kana jin zaka cika da imani, kana Wailul lil mudaffifin allazina idza ktalu ala nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah ce kalman azaba ta tabbata ga masu tauye ma'auni. Su waye masu tauye ma'auni? Sai ce allazina idza ktalu ala nas yastawfun, su ne waɗanda idan za su auna kayan mutane za su saya sai su cika ma'auni. Wa iza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna, idan kuma aka kawo musu su ne za su saya sai su tabar da wanda ya kawo din. Ala yazunnu, Allah ya ce ba sa zaton ula'ika annahum mab'usuna, za a tashe su ranar lahira. Liyomin azim, rana wacce take mai girma, yau mai qumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tashi a gaban ubangijin halittu tsirara. Kai da mutum ya kawo kayansa don ya biya bukatarsa ka tabar da shi, kuma kake cewa wai za ka cika da imani, ubanka ne zai cika maka da imanin? Dole sai an tsaya an gyara, dole sai an tsaya an gyara. Wannan fa gaskiya ce. Fa ma za ba'dal haqqi illa dhalal, babu wani abu a bayan gaskiya sai bata. Gaskiya ɗaya ce tak, daga ƙinta sai bata. A ranar Juma'a maganan da na yi ta nake cewa malamai gashi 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 gashi, sai wani ya min text ta WhatsApp. Dogon rubutu ne amma ba na so in karanta ko in nuna muku shi, amma dai zan ɗan faɗi wani abu daga ciki. Yana cewa wai maganan da na yi bai kamata in yi ba, in na ci gaba da irin waɗannan maganganu to gaskiya za su ɗau mataki a kaina, in ba haka ba ma. Sai ya faɗo wata magana da ba na so in faɗa, amma in ya ƙara yi to zan zo in faɗa. Waɗanda yake cewa zai haɗa ni da su ɗin, sai in zo in gaya muku waye ni, waye su. Kuma da yake cewa sun san ni, sun san inda nake, ƙarya yake, bai san da ba, gani na kawai yake, gani na kawai yake. To amma ku dai ji, ku kalli ga abin da na faɗa. Ƙaran ma ina wayan nan mu lalubo ta. Wani kuma malami ga ka saboda mugun rashin jin tsoron Allah, kai a cikin gwamnatin ma kake. Motar da shugaban ƙasa yake hawa wai ita malami yake hawa. Ta yaya za ka gaya wa shugaban ƙasa gaskiya, kuma ta yaya za a yi ya gane cewa kai mutumin kirki ne? Zai ɗauka duk sauran malamai mutanen banza ne irin ka. Yanda ake kama shugaban ƙaramar hukuma da gwamna da ɗan majalisa da shugaban ƙasa da waye da badakala, haka su ma malamai ake kama su. Kuma wallahi inda za a ci tsananta bincike ba iya Bala Lau ba ne. Sauran malamai dumu-dumu za ka ji su, wallahi za a ji kunya. To dan Allah waɗannan matsiyatan malaman ya za a yi a zauna lafiya? Ya za a yi talakan ƙasan nan ya ji daɗi? Kuna tattare da gwamnati ba za ku gaya mata gaskiya ba, sai dai a ba ku kuɗi ku je ku yi gidaje, ku yi motoci, ku yi mata, ku yi shaddoji. Ya za a yi ku gaya wa gwamnati gaskiya? Gaskiya faɗe ce, fa ma za ba'adal haqqi illa dalal. Babu wani abu a bayan gaskiya sai ɓata, haka Allah ya ce. Ya za a yi ku gaya wa gwamnati gaskiya? To a yi haƙuri. Wannan shi ne wanda kuka ji kuma kowa ya kalla lokacin da na saki wannan abu ranar Juma'a. To ƙarya ne ko gaskiya ne? Idan na yi ƙarya ba haka yake ba, to don Allah don Annabi kar ku ɓoye mun, ku faɗa ku samu a comment section. In kuma gaskiya na faɗa, don Allah don Annabi kar ku ɓoye, ku sa a comment section. Shi kuma wannan mutum ina ƙara ba shi shawara da cewa ya fito ya yi magana. In ba haka ba, ita kanta lambar tashi ma wallahi zan tura ta a min tracking ɗinta in gane ko waye, tunda matsoraci ne. Ko mutanen da yake cewa wai zai sa su yi magani na kamar yadda suka yi a baya, ƙarya kake. Ni babu wanda ya magani na har yanzu, saboda ni barazana ne a wajensu. Tsoro na ma suke ji hasali. Kuma duk abin da ka san ko kake tunanin sun yi min a baya na suka yi, ba gaba da gaba suka yi min ba. Wallahi ni barazana ne a gurinsu. Wallahi da 'yan siyasan da suka haɗa kai da su, da masarautar da suka haɗa kai da su, dukkansu wallahi barazana ne a gurinsu, tsoro na suke ji. Wallahi na faɗi wannan, Wallahi tallahi ni barazana ne a gurinsu, tsoro na suke ji. Saboda babu wanda ya tare ni gaba da gaba yi min abu, sai dai in bana nan sannan za a zo a yi. To kafin in ɗau mataki kuma sai a bani haƙuri. Amma wallahi babu wanda ya isa a cikinsu ya tare ni ya min wani abu. Ka ko ga barazana ce, kuma su ba su isa ba sai sun ɓoye da masarauta ko kuma sun ɓoye da wasu tsinannun 'yan siyasa. Sai sun biyo ta jikinsu sannan za a yi min abin da za a yi min. Kaga wannan ai ba jarumta ba ce. Kuma har yanzu wallahi ina gaya ma ina nan a zaki na. Wallahi saboda na farko dai ni babu wani abu da zai sa ni wata babu ko wani abu kai ko zan mutu, ni dai ba zan je wajen wani ɗan siyasa ko wani mai kuɗi ko ma waye kai don ka taimaka min ba. Don haka ni zaki ne ba kare ba ne. Karnuka su ake ganin su a ƙofar gidan 'yan siyasa, karnuka su ake ganin su a ƙofar gidan masu kuɗi, karnuka su ne ake ganin su a government house, karnuka su ake ganin su a sakatariya, karnuka su ake ganin su a bila. Ni zaki ne. Annabi ce ad-dunya jifatun la ya'kuluha illa al-kilab. Duniya mushe ce ba masu cinta sai karnuka. Ni ba kare ba ne, zaki ne, ka sani. Ina nan kuma ina jiran ka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.